Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To a yau mun ziyarci babban malaminmu Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda za mu tattauna da shi. Na sani masu kallo sun sha ganin mu a cikin channel ɗinmu na Salinga TV. Lokaci zuwa lokaci mukan ziyarce shi a gidan shi na Kaduna domin mu ainihin tattauna. To yau ma Allah ya ba mu ikon sake zuwa ainihin gidan nashi domin mu tattauna da shi dangane da wani muhimmin batu. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Lafiya.
Mun same ka lafiya? Ya jama'a? To masha Allah.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Ya sannu.
Akramakallahu, muka samu dama mukan ziyarce ka domin mu tattauna da kai dangane da wayansu abubuwa da muke gani yana da kyau, ko sabon lamari ne ko kuma a'a daɗaɗɗen lamari ne ko kuma a'a lamari ne wanda ake tattaunawa a duniya. Akwai bayin Allah da dama wanda suke kallon channels ɗina a jihohi daban-daban da kuma ƙasashe daban-daban. Kwanaki can sun mun batutuka da dama, ya kamata channels ɗina tunda muna tattauna da malamai, to da Allah in samu malamai mana su fito su gaya musu gaskiyar magana akan wani batu. To na yi nauyin jiki ban samu dama ba, to sai a cikin wannan mako da ya gabata sai wani a nan Kaduna yana da sarauta na wani ɓangare nashi yake ce mun, mun yi maka magana cewa ya kamata ka samu malamai saboda abubuwan nan mu ba karatu muka yi ba, amma sauraron malaman yakan fa'idantar da mu kuma yakan sa mu fahimci addini. Na ce to in Allah ya so da na muku alƙawari zan sami ɗaya daga cikin malamanmu. To Allah ya bani iko kuma in zo. Tambayan da suke mun, duk da dai tambayoyin kowa da irin lafazinsa, amma dai ma'anan shi ne an yarda cewa bayan Ƙur'ani shine littafi na gaskiya na Allah wanda aka ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma da shi yayi amfani gurin faɗakar da al'umman duniya, kuma malamai kun faɗa cewa babu kuskure a cikin Alƙur'ani saboda maganan Allah ne, saboda siffan Allah kuma babu kuskure a ciki, so sai ya zama Ƙur'ani ma babu kuskure. To a littattafai waɗanda malamai suka yi ƙoƙarin wa'azantar da mutane da fa'idantar da su, akwai littattafai da dama wanda suna da sunaye daban-daban wanda akan kira su da hadisai. To malamai kuma sun faɗa cewa a cikin littattafai mafi kusa da wanda aka gama tattacewa, aka gano kurakuran da yake ciki, aka ciccire, aka ciccire, aka tace, aka tace, aka tankaɗe, akwai guda biyu: littafin Buhari da kuma Muslim.
Sahihai.
To tambayan a nan shine, Ƙur'ani shine kaɗai littafin da aka sani babu kuskure a ciki.
Wannan ayar Qur'ani ne.
Yawa. To gashi kuma yanzu an ce wancan littattafai guda biyu da na ambata yanzu, malamai su ma sun tace, sun tace, an tabbatar cewa duk wasu abubuwa da ake gani na kuskure ne an cire. To tambaya a nan shine, shin tunda yanzu Ƙur'ani shine kaɗai littafi da babu kuskure, to shi wancan littafi, littattafai da malamai suke cewa an gano, an ciccire, an ciccire, shikenan duk abin da aka faɗa daidai ne babu kuskure? Wannan shine tambayan da muke so malam ko zai mana bayani.
To, kai shimfiɗa mai kyau. Na farko dai Allah ke ce mana wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Qur'ani, wani ɓarna bai zuwa ma Qur'ani. Allah ya tsare shi, kuma Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ne yayi alkawalin zai tsare Qur'ani. Shi ne aka ce walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da daga wani Allah ne yake da za a samu saɓani daban-daban. So Allah ya tsare Qur'ani, shi ya zo da riwaya wadda yake ba a tambayan ma waye ruwaito. Wato abu ne mutawatir. Kamar yanzu na gaya maka cewa an kashe Sardauna, sai ka tambaye ni waye ce? Ba za ka tambaye ni waye ce an kashe shi ba, domin labarin kisan Sardauna ya bi gari, kowa ya sani. Amma da zan ce maka Sergeant wane ne ko Nzeogwu ne ya halba bindigan da ta kashe shi, sai ka tambaye ni wa ya gaya ma, don labarin bai
To abu ne wanda yake ana buƙatar bincike.
Eh, to akwai wani abu da ake buƙatar bincike, akwai wani abu da ba buƙatar bincike, akwai labari bai buƙatar bincike. To haka Qur'ani ya zo mutawatir.
Ba buƙatan wa ya ruwaito shi, ka ce wane da wane da wane, sai dai yana da ƙira'at da riwayat. Kamar ƙira'a guda 10 wanda suka shahara, su ma mutawatir, su ne Qur'ani. In ba su ba kuma su ma ba Qur'ani ba ne, domin shi ma yana da riwaya shadda, riwayan da bata cika wa'annan sharuɗan ba. To kaga kenan, amma mu nan wanda suka fi shahara cikin 10 nan guda biyu ne, wanda yake akwai ƙira'a ta Asim da ƙira'a ta Nafi'. To su kuma ƙira'o'in nan su kuma akwai riwaya wanda ya rawaito, kamar Asim wanda yake shi ya fi shahara a duniya yanzu, wanda yake ana ƙira'atu Hafs da Shu'ba, amma Hafs ɗin ta fi Shu'ba ɗin riwaya. Nafi' shine na Madina, shi kuma Warsh da Qalun. To Warsh ɗin ta tafi kamar yanzu nan ƙasan Warsh ce, ko da yake yanzu abun nan Hafs ta shigo.
Suna nema wata.
Amma dukkan su ƙira'o'i ne mutawatira, sun shahara da baka tambayan wa ya rawaito. To amma an zo hadith, sai kamar yadda Allah ya ce ma ahlul kitabi mastuhfizu min kitabillah. Allah ya bar ahlul kitab, Yahud, Nasara, su tsare Injila da Taura. Shi ya bar su, ba shi ya ce zai tsare ba, ku ku je ku tsare. To haka Allah ya bar mu malamai mu je mu tsare maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake kira sunna da ayyukan shi sunna. An bar mu malamai su tsare. To duk aikin ɗan adam, duk yanda yake, sai ka sami rashin kamala da naƙas. Amma rashin kamala da naƙas ɗin nan shi ke kore shi? A'a. Kamar mutum ne ya ƙare digiri, ya zo daga ABU, ya karanta engineering, sai ya ce yana da first class, wani yana da second class upper, wani second class lower, wani third class. Dukkan su nan sun ci jarabawa ko? Amma wa ya fi ci?
Mai first class.
Mai first class. To amma first class ɗin nan duka jarabawan 100% ya ci?
Ya dai ɗara wa'ancan.
Ya ɗara wancan. Kaga zai yi ya samu 90%. 90%. Amma 100% ya samu? A'a. To sannan abinda mai first class ɗin nan, ba mun ce ya samu 90% ba? Akwai 10% da bai sani ba ko? To zai yi mai third class ɗin nan, ɗan goman nan da shi wannan mai first class bai iya ba, zai yi shi kuma mai third class ya iya shi. To saboda haka aiki ne, ijtihadi ne na ɗan adam. Abinda Buhari da Muslim suka gaza, sai ka samu su kuma wanda bai kai su ba, malaman hadisai wanda za ce 'yan third class, su kuma sun iya ɗauko shi. To ashe kenan ana samun kuskure a dukansu, kuma ana samun gaskiya a dukansu.
Sannan ana iya samun kuskure, ana iya samun daidai.
Eh, amma na Buhari da Muslim su 'yan first class ne. Abun nan ɗinsu, daidan nasu ya fi yawa a wajen 90, 90%, kai har ma fiye da haka.
Amma bai kore cewa za a iya gano kuskure ba.
A'a, ana ganowa ma malamai, ba wai mu ba, malaman hadisai sun gano wannan hadisi mu'allaq, wannan hadisi kaza, wannan akwai. Kaga cikin sharuɗan ingancin hadisai, inda za a riƙe su riƙo, to da yawa da cikin hadisai da akwai da yawa za a samu wanda ba su cika ba.
Ba kamar da kake bayani ɗazu, kake cewa duk da haka akwai malamai wanda suka gano.
Ai akwai suna ganewa cewa wannan bai cika sharuɗan ba. Kuma akwai abin da ake kira tajawuzat. Tajawuzat shine ƙara kau da ido ga wasu hadisai, domin malaman su ce to ai in mun ce wannan sharaɗin sai mun riƙe shi, to da yawa hadisai za su gushe, in kuma sun tafi ba za mu samu abin ibada da shi ba. Misalin baka misali, duk a hadisin sahihi shine wanda mutum adili wanda kuma ya haddace abun ya rawaito, shine adil athiqa, ya rawaito daga wanda ya rawaito daga wanda ya rawaito har zuwa manzon Allah alaihi salatu wasallam, daga farko har ƙarshe, shine hadisi. Kuma min ghairi an yakuna shadhan wala mu'allalan, bai da kuma shuzuz, yani ya saba ma wa'anda kuma suka rawaito ingantattu, ko ya zama yana da wata illa.
Ɓoye wanda ake sai malamai manya ke Ba kowane malamin hadisi ke maganar illa ba.
Za su iya gano.
Illolin hadisai. Wani zaka gan shi zahiri kamar kankana ne. Wanda ya san kankana in ya je saya, da ya taɓa ya ɗan bubbuga ta, zai ce wannan na da kyau.
Ƙwarai kuwa.
Wani kuma da ya bubbuga Wani kuma da ya buga da wani da ya buga ce wannan bata da kyau.
aka yanka sai a ga maganar shi haka ne. Eh, kuma sai a ga haka
Dan ya saba.
Yau da gobe ya wuce.
To haka wani hadisi zaka gan shi, kaga kankana dai ga ta nan lafiya lafiyar amma tana da me? Illa. To akwai wani hadisi gashi lafiya lau.
A waje lafiya lau.
Amma cikin nan akwai illa. To an ce manya manya manyan malaman hadisai manya ba na wasa ba suke sanin illar hadisi. Saboda haka da Turanci za a ce objective and subjective abun nan measures ake ɗauka. Objective shine wanda aka ga zahirin abu. Subjective kuma wannan abun ya danganta daga wani malami ne. Duk suke haɗawa biyu su fitar da hadisi ingantacce. To a cikin hadisai sahihai na Bukhari da Muslim za a ce musu 'yan first class ne with distinction. Amma ba shi ya hana a samu kuskure a ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa 10 inda mutane suka faɗa ba, ba shi zai hana ba.
To a nan dangane da bayanin da kai mana, kaman wajen hira ko wajen karatu ko makamantansu, wa'insu sai su danganta cewa ta ya za ka yi ka ce Buhari da Muslim akwai kurakurai a ciki? Wa'insu sukan faɗa haka.
A'a, wannan shi ma jahilci ne. Shi ma wannan jahilci ne. Shi kanshi Buhari bai ce duka abin da ke ciki, iyakan ijtihadin shi ne. Ijtihadi ne na ɗan adam, ba Allah ne ya ce nahnu nazzalna dhikra ba Allah ne ya ce zai tsare shi ba, ya bar mu mutane don mu samu lada. Saboda haka Buhari da Muslim sun yi aiki ƙwarai da gaske kuma suna da lada, sannan ba mai faɗa da su ko ƙiyayya da su sai wanda ke jahili ko wanda ke zindiki. Sun iyakan abin da za su iya, amma bai ce wai abin da na yi ba wai shi kamar Kur'ani yake, babu wanda ya ce haka.
Su ba su faɗa ba.
Ba su faɗa ba, kuma ma ba haka ba ne. Kuma ma bai halatta wani ya imani akwai wani littafi da ɗan adam ya tsaya ya tsara ya ijtihadi ya yi tsammanin wai babu kuskure.
To a yanzu ashe
Abin da babu kuskure kawai abin da ke kai tsaye daga wurin Allah na wahayi.
Na'am. Yanzu in haka ne to al'umma da suke ganin cewa a yau da wa'insu suke iya zaƙulo ko kuma wasu abubuwa kamar da ka faɗa yanzu, ba kowane malami ba ne sai ainihin sosai.
manyan malaman Hadisai.
Eh, har ka bada misali mai kyau wanda mai hankali a wanda a hankalce ma mutum zai iya gane kankana. To ashe wannan zai iya kore tunanin cewa nan gaba ba zai hana a gano wa'insu kurakuran.
Eh, yanzu abin da kawai za a iya gane kuskuren hadisi ba ta sanadin shi ba, domin mutanen duk sun mutu, sai ka dogara ga mutanen baya. To kuma sanadi, malaman da suke da ilimin rijal, ilimin sanadi sun riga sun mutu, kuma amma sun dawwana wane ana yarda da maganar shi, wane yana da raunin hadda, wane yana da kaza, duk sun riga sun yi. Kuma duk hadisan da ke da rauni a Buhari sun fitar ta sanad. Sannan kuma ta sanin wato wayanda yake ana iya dogara da su, rijal, mutanen a ce za wance za ce wannan mutanen Buhari ne, wannan mutanen Muslim ne, mutanen kaza, duk an riga an san wannan. Abu da kawai ɗaya ƙofa ta rage shine in ya saɓa ma abun da yake ana iya gani. Ana iya ganin shi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal mu'ayan kal mukhbar. Ba ku ganin, wato ba abin da aka gani baya daidai da wanda aka ji, wato gani Haka ne.
ya kori ji. Kamar Bahaushe
Hadisi ne, hadisi ne, gani ya kori ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali, ya ce ba ku ganin Musa, Allah ke gaya mishi ga mutanen ka nan an fitine su suna bauta dan mariki, Allah ya gaya mishi ba. Da ya dawo, ya dawo da hushi, amma hushin shi da ya gansu suna yi da gaske sai da ya yarda allon Taura. Kaga Allah fa ya gaya mishi, amma can bai yarda Taura.
Amma da ya zo
ya gani sai yar, sai na Annabi ce gani ya kori me Gani ya fi ƙarfi.
ji.
Saboda haka in Buhari ya rubuto wani abu, sai yanzu aka zo ilimin gani na yaƙini aka ga ya saba mishi, to yaƙinin za a bi ba riwaya ba.
Kaman shekaru 200, 500 Kimiyya bai yi nisa irin na yau ba.
Eh, yanzu.
To kaga akwai abubuwa da dama da suke bayyana yanzu wanda kamar yadda ka faɗa yanzu, kimiyya ya kawo gashi iri-iri kana gani.
Yawa, to. Eh, gashi gari to Wannan
Kaga dole sai a haƙura da wancan fahimta kenan.
Dole dole, wannan riya ce, wannan kuma ru'ya. Ru'yan nan ai Allah ne yayi. Ilimi aina inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Aya ce ta Allah wannan. In kaga abu ya faru haka, ai aya ce ta Allah. Wancan riwaya ce. To ya za ka ɗora riwaya kan ayan Allah? Saboda haka za a iya ta hanyar nan a ce eh, wannan hadisi to haƙiƙa ta raunana shi. Ko tarih, labari, hadisi ya zo ya ce wani abu, sai wani abu ya zo ya faru ba saɓanin hadisin. To kaga abin da ya faru nan shi ne tabbatacce. Hadisin sai kuma ko ɗayan biyu, ko kuskure ne, ko wahami ne, ko yana buƙatar ta'wili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ne akan abu da yake allegorical metaphor, wato ba kan shi sai kamar misali wata rana a cikin hadisi Muslim ya rawaito, Annabi ya ga wata mace baƙa ba kimtsin gashi, ga ta nan da gudu ta fita daga Madina. Sai Annabi ya ce ni sai na bashi ta'wili, ya ce wannan wani annoba ne za a yi a Madina, sai Allah ya kau da shi ya kai shi wani mahaya, ya kai shi wani gari wanda ake kira Juhfa. Kaga ya yi ta'wilin shi. To ko dai abu yana da ta'wili, ko wahami ne na wanda ya rawaito, ko kuskure ne.
Na fahimta.
Eh, amma ba ana kore da gangan yayi ƙarya, domin mutanen rijal ɗin suka ne. Akwai na ƙarya shine maudu'at. Hadisin da gangan maƙaryaci ya ƙirƙiro ƙarya jingina min, akwai su kuma littattafan da aka tara su, za a ce maudu'i, hadisin ƙarya.
Shi ma akwai nau'in da ake yi a bi silsila silsila har a gane wannan duk ƙarya ce.
To kamar kaga Bukhari da Muslim ba sa rawaito hadisan da ake ana tuhuma da ƙarya. Kuma sun lazimta ma kansu sai sahihi wanda inganta. Shi yasa aka cire su daban. Sauran kuma suna ɗiba ne haka kawai. In sun ga ya ɗan dace ko da wani abu ko da wata ƙa'ida ko da wani abu, sai su kawo. Ko da yake bai kai ingancin na sahihaini ba.
Yanzu dai a dunƙule, akramakallahu, kamar ka fi ansa tambayan mutanen can su gane Qur'ani da shi kaɗai littafin da babu.
Shi kaɗai. Ai Allah ya faɗa.
Yawwa.
La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
Yawwa. Amma wayannan da ake tunani Yawwa, ana
Ijtihadin mutane ne. To a kuma wata shubha da take damun mutane, sai su ce to ai kamar yanzu a ce Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad sun ce abu. Sai su ce to ai ga Buhari ya rawaito akasin shi. To shi ma nan ba Buharin za a bi ba. Wayancan a'imman za a bi.
Ai ka ma ba da misali ɗazu ai. A cikin third class ana iya samun daidai wanda first class ba a samu.
Eh, ana iya samu.
Yes, to kaga dole mutane su yi la'akari da wannan.
Eh, to amma a nan tunda an ce su a'imma, wato Allah ya tsare addinin shi, ya tsare Qur'ani farko. Har lokacin ma Annabi yana faɗan kada a rubuta wata magana shi, sai dai ya ce haddithu anni wala haraj. Ko taɓa da hadisi na da baki, amma ba a rubuce ba. Dan kada a zo irin yau ɗin nan wani ya ce eh, ga hadisi ga Qur'ani, ya ce duk ɗaya suke. Sai da aka tabbatar da Qur'ani ya zauna, sai Allah ya ma malamai ilhamin cewa kai, ku yi sauri ku riske wannan hadisan da Annabi ya ce haddithu anni, ku ta ba da labari hadisi na, wala haraj, babu laifi. In ba mu yi ba, suka ce a wannan lokacin ƙarya na zuwa mana daga ƙasan Iraq, ƙaryan za ta zo ta cuɗanya da gaskiya, zuwa rasa gaskiya. Saboda haka ku yi sauri ku riske maganganun Annabi.
So wancan ilhama ce bayan manzo Allah shi Ya hana.
To ai Annabi ya hana. Sai
To nan ilhama ce bayan
Umar bin Abdul Aziz, Khalifa Umar bin Abdul Aziz, shi ya ga cewa lalle ƙarya na zuwa nan gaba, za a rasa ƙarya da gaskiya, ai sauri a rubuta hadisan.
To ko shi yasa wayansu suke danganta wannan magana naka cewa wa'yansu ba ma musulmi ba ne suka rubuta hadisi, dan akwai maganganu wanda suke cewa ai kwata-kwata ba ma musulmi ba ne suka abu nan.
A duk musulmai a musulmai ne.
Ka gani dan ya kawo hujja ne wancan magana da kai da Annabi ya ce kar ku ƙara
Kuma ma ai khalifa ai daular musulunci khalifa ne ya bada umarni. Da kuma khalifa bai bada umarni ba, da ba za a yi ba. So gwamnati ce ta ɗauki daular Khulafa'ur Rashidin, tunda yana cikin shiryayyun shugabanni wanda an yi ittifaqi akan shi, Abdullahi Umar bin Abdul Aziz ya ba da umarni a rubuta. A Madina aka fara rubutawa. Shi yasa kuma hadisin Madina ya fi inganci akan hadisin
Tunda nan manzon Allah ya yi rayuwarsa.
Nan ne yayu, kuma nan ne aka fara ma tara hadisai. Su Buhari ai daga can Afghanistan, Bukhara, can suka zo suka fara ɗiba. Kuma a abin nan Furs ne, mutanen Furs ne. Amma hadisan Madina shine kuma shine Muwatta Malik, shi yasa Shafi yake cewa bai ga wani littafi wanda yake Muwatta Malik inganci ba a lokacin shi. To amma daga baya Bukhari da Muslim sun ƙara tantance hadisai don abinda Malik bai yi isnadin shi ba, su sun isnadin shi. Saboda haka yanzu dai a hannun mutane littafin da ya shahara cewa sahihai ne shine Bukhari da Muslim. Amma shin ana samun kurakurai a cikin shi? Eh, ana samu. Na biyu kuma, shin abinda Bukhari da Muslim ya rawaito zai iya soke maganan a'imma? Ba zai ba, domin da Allah ya tsare Qur'ani sai ya zo ya tsare fikihu. Bayan malaman Qur'ani sun tsare Qur'ani, sai Allah ya fitar da fiqha, su kuma suka tsare fikihu, ya ake alwala, me mustahabbi, me halal, me sai da aka yi fikihu, aka yi tadwinin fikihu, aka yi usulul fiqh, aka yi komai ya gama. Sannan Allah ya fitar da ulama wal hadith, su kuma su tsare duk abin da aka sani na manzon Allah da lokacin shi. So tsari ne duka wanda yake babu karo, babu faɗa, duk ana tafiya wuri ɗaya ne. Wayannan sun tsare mana Qur'ani, wayannan sun tsare mana fiqhu, wannan kuma sun tsare mana duk abin da aka rawaito daga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ba faɗa. Amma in ka ga mutum ya ce a'a, ko wani hadisi a Bukhari, ni ina ganin a ra'ayin shi, a ilimin shi, ya saba ma wannan ayar Qur'ani, ko ya saba ma wannan kaza, kuma ni zan tafi da wancan, baka barin hadisin sai da wani dalili aqwa wanda ya fi shi ƙarfi. Amma wannan aikin malamai ne, domin malami ya ce na ga hadisi cikin Bukhari ko Muslim, amma ni ba zan yi aiki da shi ba domin ga dalili na. Kamar malam, Allah ji kanshi, yana ganin aya da ta ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Je ka isar da manzanci, kai komai, kuma Allah zai tsare ka daga mutane. Shi ke ganin cewa hadisin da aka rawaito a Bukhari da Muslim na aka rawaito daga Aisha cewa an yi ma Annabi sihiri, yana ganin wannan aya ta kore shi, domin Allah ce zai tsarewa annabin shi daga sihiri, kuma sihirin can an ce yana yin abu ne bai sani ba yayi, ya zo ma iyalin shi bai san yayi ba, ya taɓa wato abu ƙwaƙwalwa. Inda ciwon jiki ne wannan za a yadda, amma abin da ya taɓa ƙwaƙwalwa ba za a yadda ba.
Amma kai maka dangane da ayan da ka karanta, zai kare shi daga mutane. Allah bai specifying abin da zai kare shi ba, kawai gaba ɗaya ne Allah ya yi zai kare shi.
Eh. Allah zai
Kaga sihirin ya shigo ciki.
Da yana da masu gadi, ya ce ku tafi, Allah ya tsare ni.
Okay, kafin zuwan ayan akwai masu gadi.
Eh, amma sai ce ku tafi, Allah ya tsare ni.
Bayan ayan ya sauka kuma sai ya ce go.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai challenge na sihiri, fa in kana lakum kaidun fakidun, ka gaya ma kafirai in suna da kaidi su yi mun. Wato dan ya san ba za su iya mai kaidi ba, na ɗaya kenan. Na biyu, inna ma sana'u kaida sahir, sai sihiri alqur'ani yana nuna kaidi ne. In kuna da kaidi, aka Qur'ani ya ce ku yi ma annabi, kuma annabi ba su mishi kaidi ba, in ba su iya mishi kaidi ba. To kaga wannan aya, ayoyi ma kai na Qur'ani sun kore wancan hadisi, ko da yake Bukhari da Muslim sun rawaito shi.
Kuma har yanzu ana kuma dogaro da shi saboda ya fito a first class.
To kaga nan Eh, ya fito a first class, to amma ga ayar Qur'ani kaga zaka iya barin shi domin ayan Qur'ani, ba don son rai ba.
Abin nan ne, Akwai wanda ma suke bayani rasuwan manzon Allah ya taho ne sanadiyan guba da ya ci kaza kaza, yana tana so a jikin shi, yana ji wannan yana tana so yana
innaka mayyitun innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Yawwa, yana tana so a jikinsa.
Kowa yana da ajali, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Allah bai sama dan adam wai kowa na da ajalin shi. Ajalin shi ne yazo, lokacin shi yazo, Allah ya ɗauki A'a, waye zai iya waye zai waye zai iya kashe manzo?
Amma kada a ɗora akan ko poisoning ɗin shi aka yi ko kaza. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu ya'simuka minan nas, babu shi.
Alhamdulillah. Masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da babban malamin mu a nan jihar Kaduna, Dr. Ahmad Gumi, dangane da wannan batu da kuke ta turo min tambayoyi. To Allah ya bani iko na zo kuma mun zanta da shi, kuma kun ji bayanan da ya yi. Alƙur'ani Shine kaɗai littafin da babu kuskure a ciki. Wa'yancan kuma malam ya mana bayanan su, akwai hawa hawa hawa, amma shi ma bai hana a samu kure a ciki ba. Qur'ani ne kaɗai babu.
Amma kuma ba da son rai ake gane kuren ba, da ilimi. Da ilimi ake gane kuren. Ba mutum kawai zai zo ya ji hadisi ba ce bai mai daɗi ba ce ban yarda da shi ba. A'a, ba bai maka daɗi ba ne. In baka yarda da shi ba, ina hujjar ka da tafi ƙarfi a kan shi? Kuma hujjar da za ta fi ƙarfi a kan shi ɗaya, Qur'ani. Shi ma Qur'ani ba mutashabih ba. Qur'ani dan ayoyi iri biyu ne. Akwai wata ƙuru-ƙuru, akwai wata kuma tana da kama da juna. To muhkamul Qur'an shine ake iya kore hadisi da shi. Sannan kuma hadisai ingantattu ake iya kore hadisi wanda ya saɓa musu. Sannan kuma yanzu na nuna maka abin da ya bayyana ilimi. Don Allah ya faɗa cikin Qur'ani, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Za mu nuna musu ayoyi cikin sarari da kuma jikinsu har sai ya tabbata Qur'ani gaskiya ne. Ashe in ayan ta bayyana, to ita ake riƙewa. Ko da an samu riwaya, ko da ingantaccen riwaya ce ta saba musu, to wannan aya ake riƙewa. Don ayan nan daga Allah tace sanurihim. Saboda kan Allah ya nuna ayan, ba yadda ma ka zo ka ce a an ruwaito. Domin laysal mu'ayyan kal mukhbar. Abinda aka gani yafi abinda Allah ya nuna yafi ƙarfi akan abinda aka ruwaito.
Gani ya kori ji
To saboda haka za a iya wa gyara hadisai ta irin wannan hanyoyin. Qur'ani muhkam, sannan hadisai sahihai ingantattu da suka fi shi ƙarfi. Sannan kuma yanzu zamani zai iya zuwa da ilimi da Allah zai nuna, ya ce zan nuna ayoyi na. In ayoyin nan sun bayyana, to su ake riƙewa, ba wani riwayar da wani ba. Alhamdulillah.
Ina fata masu kallon mu mun fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da wannan karatu da malam ya mana, da fata Allah ya dace da mu.
Alhamdulillah.
A kasance tare da mu kuma a cikin wani shiri na gaba idan Allah ya kai mu.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you.